Lillahi rabbil alamin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mamallakin abin da ke cikin sammai da ƙasa, mai rahama ga bayinsa, mai jin kai gare su. Shine ya halicci dukkan halitta, aljanu da mutane da sauransu. Ina godiya ga Allah ta'ala, godiya a bisa ni'imominsa waɗanda suke ba su da iyaka alamar zaman a dukkan rayuwa. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ya keɓance bayinsa masu takawa da alkawarin zai shigar da su gidan aljanna. Ya yi gargaɗi ga bayinsa masu ƙetare iyakokinsa cewa akwai wutar jahannama da ya ajiye ga masu sabo. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, zababbe daga Allah, wanda Allah ya zaɓe shi ya ba shi alƙur'ani, ya fifita shi akan dukkan halittu, aljanu da mutane da baki ɗayan halitta. Tsira da aminci Allah tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa masu tsarki da sahabbansa bayan Allah na gari, mutanen kirki, da duk waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ƴan uwa musulmi, ne wa kaina wasiya da ku baki ɗaya bisa tsoron Allah, bisa biyayya ga umarnin Allah da nisantar abin da Allah ya hane mu. Mu sani taqwa ita ce tsani wacce za mu taka mu kai ga zuwa yardar Allah, mu kai zuwa ga rahmar Allah da gidan aljanna. Allah shi ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, domin ya ce: tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wancaninka aljanna ita ce wacce muka yi alƙawari za mu gadar da ita ga bayinmu masu takawa. ‘Yan uwa musulmi, Abdullahi dan Unais, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rawaito mana hadisi, Allah ya kara masa yadda. Yace na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati uratan ghurlan buhman. A ranar alkiyama za a tashi bayi ura, ba wanda yake da tufafi, tsirara, ghurlan, ba wanda yake da kaciya, kowa da loba, buhman, kowa zai tashi hannun shi babu komai a ciki. Sahabbai suka ce: wama buhman ya Rasulullah, menene buhman? Yace: laysa ma'ahum shay, kowa zai tashi babu komai a hannunsa. Summa yunadihim, manzo Allah ce sannan za a yi kira, Allah zai yi kira ya ce: ana malik, ana dayyan, ni ne mamallakin komai da komai, ni ne mai hukunci a yau. Sai Allah ya ce: wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nari an yadkhula an-nar. A yau ranar alkiyama ke, bai dace ba wani dan wuta ya shiga wuta, wanda ya cancanci shiga wuta ba zai shige ta ba. Walahu inda ahadin min ahli aljannati haqq, alhali shi wannan dan wuta yana da wani hakki a wajen wani wanda yake shi kuma dan aljanna ne, hatta aqusahu min, sai na kwato masa hakkinsa a wajen dan aljanna. Shi wannan dan wutan na bashi hakkinsa, duk da cewa wuta zai shiga. Wala yanbaghi li ahadin, Allah ya ce yau ɗin nan bai dace ba ga wani min ahli aljanna, dan gidan aljanna, an yadkhul aljanna, ya shiga aljanna. Wa li ahadin min ahli an-nari indahu haqq, yana da hakki a wajen wani dan wuta, hatta aqusahu min, sai na karbo masa hakkinsa. Dan dan wuta ne ba za a ƙyale a ce ai shikenan ba, a'a, sai an ƙwace hakkin dan aljanna an bashi, koda ko zai tafi wuta shi wancan. Hatta latma, a yau Allah zai ce zan ƙwace hakki na kowa in ba kowa hakkinsa, hatta mangara da zaka yi wa dan uwanka ka mare shi ko kuma ka dunguri kansa, sai an saka masa a wannan rana. Hatta latma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce: kulna kaifa wa innana na'ti uratan ghurlan buhman ya Rasulullah, to ta ya za a yi wannan sakayya alhali za mu tashi muna ura, matsaraita, ba kowa, ba wanda ke tufafi, gurlan, ba wanda yake da kaciya, buhman, ba komai a hannun kowa, ta ya za a yi wannan sakayya? Kala, manzo Allah ya ce: bil hasanati was sayyi'at, za a yi wannan sakayya ne da ayyuka na ƙwarai da na asha, shi za a yi sakayya da shi da ayyukan bayi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, hadisi ne ingantacce. Akwai hadisai da dama da suka yi bayanin wannan hadisin, suka ƙara masa haske, kamar hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man kanat lahu mazlama li ahad, duk wanda yake ya zalunci wani, akwai hakkin wani a wajensa, min irdihi, hakki na mutunci, aw shay, ya ce ko wani abin, falyatahallalhu minhu al-yawma, ya nemi yafiyar wanda yake da hakkin nan a yau, shine a rayuwar duniya, qabla an la yakuna dinar wala dirham, kafin a zo ranar da babu dinari ba dirhami ba kuɗin da zaka biya hakki.
In kana lahu amalun salih, a wannan rana in mutum yana da aiki na ƙwarai, ukhidha minhu biqadri mazlamati, za a ɗauki hakkin mai hakki gwargwadon zaluncin da yi masa a biya. Wa in lam takul lahu hasanat, in kuma bai da aiki nagari shi wanda ake bi hakki, ukhidha min sayyiati sahibi, sai a ɗebi laifuffuka na wanda ake bin sa hakki, fa humila alaihi, a yafa masa, dora masa laifin. Akwai hadisin muflis, ce ma dai hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Muslim ya rawaito hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal muflisa min ummati. Shi ma dai yana bayani game da wannan al'amari da za a yi a ranar alkiyama na kisasi, na biyan bashi, na kwatar hakki a ba mai hakki hakkinsa. Manzo Allah ya ce innal muflisa min ummati, matsiyaci muflis wanda yake an masa wasosu bai da komai a hannunsa. Al-muflis shine wanda ya ci yawmal qiyama, domin kar ka ɗauka in an ce wane ya tsiyace wane babu ko sisi a hannunsa, ya zama muflisi, an masa taflisi, fallasa, an yayi duk abin da yake hannunsa. A duniya ana yin haka, ana bin mutum bashi, ɗan kasuwa ko ba ɗan kasuwa ba, ya karɓi hakkokin mutane. In aka je gaban alƙali, sai alƙali ya ce a tattaro duk abin da ya mallaka a kawo kotu, a jera duk abin da ya mallaka, a ce duk wanda yake bin sa bashi ya zo, sai a jeru, kai nawa kake bin sa? Kaza. Kai ba kaza, duk a gididdige, sai a kalli abin da ya mallaka, a ce kai ɗauki kaza, kai ɗebi kaza, kai ungo kaza. Sai ya tashi warwas bai da komai, sifir alyadain, haka zai fi tashi. Shine muflis, wanda aka masa fallasa aka wawashe shi a duniya kenan. A lahira ma akwai irin waɗannan. Wane ne wannan? Manzo Allah ya ce shine wanda zai zo yawmul qiyama bi salatin wa siyamin wa zakka. A duniya yayi sallah, ya ba da zakka, yayi azumi. Wa yati wa qad shatama hada. Amma a duniya zai tashi a ranar alkiyama, a duniya ya zagi wannan, wa kazafa hada, yayi wannan kazabi, wa akala mala hada, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama hada, ya zubar da jinin wannan, wa daraba hada, ya daki wannan, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kuma a ranar dama manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, ba a biyan bashi da komai tunda za a tashi buhman, ba wanda yake da ko taro a hannunsa, bare a ce zaka ce gashi zan biya bashi. To ya za a yi? Sai Allah ya tsaye da wannan bawa, masu bin hakki sun tsaya akan neman hakkinsu. Fayuta hadha min hasanati, sai a kalli ayyukan da yayi na sallah da zakka da azumi da kaza da kaza da kaza, sai a ɗebi kaso a ce kai hakkinka gashi, kai hakkin aikin ƙwarai din ana ɗebewa ana badawa. Wa hadha min hasanati wa hadha min hasanati, ana ɗiba ana biyan bashi. Fa in fani hasanatu, har ayyukan ƙwarai su ƙare, qabla an yuqda ma alai, bai gama biyan abin da yake kansa ba. Sai a ce to a juya, ku da ake kuke bin sa bashi masu laifi, fa yukhaz min sayyi'atihim, sai a ɗebi zunuban su gwargwadon abin da suke bin haƙƙi, fa turihat alai, a zuba akan wannan mai laifi, thumma turiha fi nar. Sannan an kwashe aiki na kware kuma aikin a shayi masa nauyi, sai a ce a jefa shi gidan wuta. Allah ka tsare. A waɗannan hadisai da na karanto mana, manzon Allah ya ce walahu inda ahadin min ahli aljannati haqq. Za a waye gari Allah zai ce babu wanda zai wuce, ko dan wuta ne yana bin dan aljanna hakki, sai an kwato hakkinsa a wajen dan aljanna kafin ya tafi wutar a biya shi. Haka nan dan aljanna ba za a ce tunda dan wuta ne a manta da maganar shi, dama wuta zai tafi. A'a, sai ya biya hakki na dan aljanna sannan ya tafi wutarsa. Hadisin Abi Huraira ya fassara mana, domin nan cewa yi haqq, hakki, sai ka ce wani iri? Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, man kana lahu mazlama li ahadin min irdihi aw shay. Ya fassara haqq ɗin nan min irdihi, hakkin mutunci, aw shay, ko wani abu. Me wani abu? Mutunci, mun san mutunci. Sai ce aw shay, ko wani abu. Me shay din? Hadisin al-muflis sai sake fassara mana shay, ya ce wa yati wa kashata hada, ya zo ya zagi wannan, wa kazafa hada, yayi wannan kazafi, wannan mutunci ne ya shiga. Sai ya ce wa akala mala hada, Ya ci dukiyar wannan, wannan shine shaidin, ya ci dukiyar wani. Wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wannan. Wa daraba hadha, ya daki wannan. A wancan hadisi aka ce hatta latma, kar ka ce duka, hatta mangana da zaka mangare dan uwanka ko kamare shi, kana ganin kamar abu ne mai sauƙi, a'a, sai an biya, sai an yi qisas, sai ka biya haƙƙi. Ibn Rajab yake cewa wa dhulmu Muharram, zalincin da yake haramun, tara yakunu fi nafs, zai iya zamowa dangane da nafsin mutum kansa, shine duka, shine zubar da jini. Wa ashaddu fi dima, mafi tsanani zubar da jini shi yafi tsanani a cikin haƙƙi. Wa taratan fil amwal, zai iya zamowa a cikin dukiya haƙƙin. Wa taratan fil arad, zai iya zamowa a mutunci. Duk wannan sunan shi mai haqq. Kenan ba abin da ya fita haqq, komai ya shiga ciki, sai ka biya wallahi. Duk hakkin dan uwanka sai ka biya, da dan abin da ka je da shi lahira na aiki. In baka da aiki na ƙwarai kuwa, a ɗebi zanubansu a zuba maka. Waɗannan hadisai, yan uwana, duk suna bayani ne game da wata mas'ala daga cikin mas'alolin da zai gudana ranar alkiyama, ita ce alqisas, shine ramuwa, shine karɓan hakki da za a yi a ranar alkiyama, shine almujaza, sakayya tsakanin mai hakki da wanda ake bi hakki. Kuma hakkin nan shine abin da muka ambata, shai komai ya shiga ciki. Duk abin da kake tana sunan shi hakki, sa a cikin hakk za a tambaye ka ranar alkiyama na dan uwanka. Kai, wannan kisasi fa, manzo Allah ya ce man sallallahu alaihi wasallama, ba wai yan adam za a yi wa kadai ba, har dabbobi sai an yi sakayya. Wacce take da ƙaho ta sunkuyi ƴan uwarta mara ƙaho, sai an saka mata kafin a ce kunu turaban. Shine kafiri zai ce ya laitani kuntu turaba, in yaga an ce dabbobi an gama da su, ku zamo ƙasa an gama, tunda su ba su da aljanna ko wata dabbobi. Sai kafiri ya ce ya laitani kuntu turaba, ina ma ni ma a ce zamo ƙasa, ai da na huta ina. Wannan shine kisasi, yana jiran mu wallahi a ranar alkiyama, yana jiran mu. Ko dan wuta ne, ba a ce a dan wuta sai an nemo masa hakkinsa an bashi, in ma zai tafi wuta sai ya tafi an biya shi hakkinsa. Adalcin Ubangiji kenan subhanahu wataala. Sannan wannan mas'ala ta kisasi tana da abubuwan da ya kamata mu lura da su muhimmai kamar haka. Abu na farko, wannan hakkin fa da aka ce hakki, kar ka kalli can nesa, abokin hulɗarka ta kasuwa, ba da shi ake magana ba, ba shi kaɗai ake nufi ba. Matarka tana da hakki a kanka. Ka karɓi kuɗinta ka ce ɗan ranta min naira kaza, wallahi sai ka biya ta a ranar kisasi. Wallahi matarka, uwanka, da Allah kanina ba na abu kaza, da Allah dan ba ni da 5,000 ran bashi zan biya ka, wallahi sai ka biya shi a lahira in baka biya shi a duniya ba. Wallahi sai ka biya shi. Saboda haka wannan mas'ala ba wai kana maganan na nesa ba ne, ta ƙunshi hatta na me na kusa, sai ka biya wallahi hakkin mai haƙƙi. Ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana tafsiri faɗin Allah ta'ala fa idza nufika fi sur, ranar da za a yi busa a cikin ƙaho. Allah ya ce fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ranar babu dangantaka, ba uwa ba uba ba ɗa, la ansaba, ba miji ba mata. Ranar alkiyama kowa ta kansa yake. Sai ya fassara mana ma'anar wannan aya, Allah ya kara masa yadda. Yace yu'ta bil abdi wal amati yawm al qiyama, ranar alkiyama za a zo da bayi maza da mata, ala ru'usil awwalin wal akhirin, tun daga farkon halitta har ƙarshe an taru a gaban Allah a waje ɗaya. Sai a yi kira, mai kira ya ce haza fulan ibn fulan. Ka duba dai yawan mutane halittun Allah, kowa ɗaya bayan ɗaya sai an masa hisabi, kowa sai an tsaye da shi, duk yawan halittun Allah. Ga wani dan wani za a kira shi da sunan da aka san shi a duniya, wanda an faɗa ba zai ɓuya ga duk wanda ya san shi a duniya ba. Ga wani dan wani dan waje kaza, man kana lahu haqq falyati ila haqqi, wa yake bin sa haƙƙi? Gashi nan yana tsaye, duk wanda yake da haƙƙi ya zo a biya shi haƙƙinsa akan wani. Gashi nan duk ala ru'usul khalaiq, ya zo ya karɓi haƙƙinsa. Akwai wanda yake bin wannan haƙƙi? Haka za a tsaye da kowa ɗaya ɗaya, ko mu duk sai an tsaye da mu. Fatafrahu almar'a, ya ce a ranar mace za ta yi murna an yakuna laha haqq ala abiha, a ce tana da wani haƙƙi a wajen ubanta, za ta ce ina bin ubana haƙƙi kaza. Wa ala akhiha, tana bin dan uwanta haƙƙi kaza, ina bin sa haƙƙi kaza.
A bani hakkina. Aw zawjiha, ko mijinta, ina bin mijina hakki kaza. Thumma qara, sai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa da, sai karanta aya: fa idza nufiqa fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ba wani wanda ya san kai ne wani, kai ne wani. Inda ina bin ka hakki, zan ce ba na abina, ba ruwa na, ba wata dangantaka tsakanina da kai. Saboda haka in kana bin dan uwanka, yana bin ka, yi maza ka bashi hakkinsa. Wallahi ba zai yafe ma ba in an tashi wannan rana, dan bai san ka ba, shi fata kawai ke tsira. Saboda haka in baka bashi a nan ba, zai ya ayyukanka na ƙwarai za a ɗiba a bashi. Idan ba zai iya tuna cewa a yau ai kai dan uwana ne, barin haƙura in yafe maka a yau, da ranar babu yafiya sai wanda Allah ya yafe masa. Abu na biyu, wannan hakkin da ake magana, kar ka ɗauka na zalunci ne kadai, dan wani sai ifara tunanin ka ha'inci wani, kai masa algus, kai masa dabaru, kai ba iya wannan kenan, hadda hakki na halas. Hakki na halas, me hakki na halas? Bashi. Ai ba haram ba ne in ce ba ni bashi, sai ka biya bashi in baka biya a duniya ba. Kuma bashi ba a rena bashi, ko kwandala ɗaya ce sunanta bashi, kuma za ka biya a ranar. Amma ka kwatanta kwandala ɗaya da aikinka da za a ɗauka a biya bashi ranar alkiyama, akwai abin nan daidaito? Babu. Yaushe? A ranar da kake bukatan aikin da za ka tsira. To amma in baka biya ba, haka dai za a ɗiba a bashi daga cikin ayyukanka na gari, sallarka, azuminka, aikinka na ƙwarai, a madadin kwandala ɗaya da kare na ta a duniya kaga ai ba komai bace, za ka biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhraqu min dami shahidi, farkon abin da in mai shahada a filin daga, mai jihadi, jininsa na farko da zai diga, yughfar lahu dhanbuhu kullu, duk abin da ya na laifi kulluhu aka ce za a yafe masa. Wanda ya je filin daga jihadi fi sabilillah, in aka sare shi ko aka harbe shi, jininsa na farko da zai diga an yafe masa duk laifukansa kulluhu kulluhu. Kenan in yi zina ma za a yafe tun da hakkin Allah ne, in yi shagiya za a yafe, in yi ci aka yi yughfar lahu dhanbuhu kullu. In dai a filin daga jihadi fi sabilillah ne, za a yafe masa farkon jinin da zai daga, an yafe masa. Sai ya ce illa dayn, amma ba za a yafe masa bashi ba. Hakkin Allah dai zai yafe, amma hakkin bayi ba sai ya biya. To kaga in haka ne, halal ne ka ci bashi, amma in baka biya ba za ka biya a can, za ka biya. Kisas, wannan sakayya da za a yi ba wai tsakanin musulmai ba ne kawai, har da kafirin da ka zalunta, ka ɗauka kafiri ne, barka ci a hakkinsa, wallahi za ka biya shi, za ka biya shi, domin addinin mu addinin adalci ne. In dai kafiri ne na amana da aka bashi izinin zama a ƙasar, yana cikin ku, an yadda ya zauna a cikin ku, to za ka biya shi hakkinsa. Domin ai sakayyar adalcin Ubangiji ne, kowa sai an biya shi hakkinsa. Shi yasa dan wuta ma zai tafi wuta sai an ba shi hakkinsa. Allah yana umartar mu da adalci wajen mu'amala. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamin lillahi shuhada bil qist, ku zamo tsaye akan tafarkin Ubangiji masu adalci cikin al'amuran ku baki ɗaya. Wala yajrimannakum shanana qaumin ala alla ta'dilu, in kuna da adawa da mutum a wani dalili, to wannan kada ya hana ku yi masa adalci. Ko kafiri ne, kuna mu'amalar kasuwa, kuna mu'amalar sana'a, kuna kaza, ka bashi hakkinsa cikakke. In ba haka ba ko zaka biya shi a gobe kiyama. Manzo Allah ce man zalama mu'ahidan, wanda ya zalunci kafirin da ke zaune a cikin musulmi, an masa izini ya zauna, awin takasahu, ko ya ci wani hakkinsa, ya tauye masa hakki, aw kallafa fawqa taqati, ko kuma ya dora masa nauyin da wuce yadda ya kamata, aw akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsin, ya ƙwace masa wani hakki ba tare da yadda kafirin ba, fa ana hajiju yawmal qiyamah. Manzo Allah ce ni ne zan tsaya masa ranar alkiyama, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai kwato masa hakkin ba, sai an bashi hakkinsa. Kar ka ɗauka wai ana magana hakki ka ce ai musulmi ne kare, a'a, kafiri ma an ka ci hakkinsa bi ghairi haqq sai ka biya shi, sai ka biya shi. Sannan hadisin muflis yana bayyana mana cewa ba biyan bashin nan babu rangwame a ciki. Zai kai ga wani ma duk an kwashe ayyukansa na gari, an biya du, amma bai gama biyan hakki ba, sai a ɗebo zunuban wancan wanda yake bi, ragowar da bai biya ba, a ɗora masa. Domin ya ce hatta iza faniyat hasanatu, an biya, an biya, har aikin nagarin ya ƙare, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya bi iyaye, ya kyauta kaza, amma duk an biya. Saboda haka abin da ya rage Bai gama biya ba, sai a ce a ɗebi zanubansa a kifa masa aka. Kenan za a waye gari wani gaba ɗaya bashin da ake nema bai iya biya da ayyukansa na gari ba. To aka ce za a yi, sai kuma a ɗebi zunubansa a zuba masa. Allah ka tsare mu ya Ubangiji. Sannan kuma wannan hakkin, ‘yan uwana, kar ku ɗauka hakkin ni da kai ne afrad, har da hakki na al'umma shi ma ya shiga cikin wannan. Wanda ya ɗauki hakkin al'umma zai biya al'ummar, wanda ci hakkin ka mu tsaya ni da kai a gaban Allah, tunda kai kai bibi na hakkin kai kaɗai, wataƙila a samu sauƙi, amma hakkin al'umma ce fa. To al'ummar duk suke buƙata hakkin su kenan. Ka ci kwandala al'umma, al'ummar ce duk za su taru sai ka biya su duka. Al'umma aka ce mutum nawa? Da yawa. To yaushe kake iya biyan hakkin al'umma da yawa? Me ka tara na aiki? Duk abin da kuke ɗiba ɗin nan kuke azurta kanku da shi, za ku biya. Wa za ku biya? Al'umma. Najeriya muna da mutum miliyan 200 da ɗoriya. A ce wani shugaban ƙasa ya ci hakkin miliyan 200, sai su yi layi 200, miliyan 200. Fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, irin kwanakin lahira. Haka za su bi layi, kowa ya zo a bashi hakkinsa. Mutum miliyan 200 na Najeriya. In gwamna ne a jihar Kano, muna da miliyan 20 da ɗoriya, miliyan 20 ɗoriya. Gwamnan Kano sai sun tsaya a gaban Allah, kowa ya ce ba na bin ka bashi, a ce wuce miliyan 20 da ɗoriya, sai sun gama duk wucewa, kowa ya ce bai bin ka hakki, gwamna ce ta wuce shi kenan. Duk abin da ka ɗauka a cikin lalitar al'umma, cikin hakkin al'umma, wallahi sai ka biya, wallahi sai ka biya. Kuma al'ummar duk zaka biya mutum miliyan 200. Wani aikin kake da shi zaka biya mutum miliyan 200 ko mutum miliyan 20? Wani aikin kai? Wallahi sai ka biya. Kuma daɗin kaɗan ne ai. Ma'aunin ai is very simple, ai is crystal clear, kamar yadda ake cewa zaka rayu a duniya shekara 100, a lahira kuma nawa zaka yi? Ɗari nawa? Ba adadi. Kenan babu ma'auni tsakanin jin daɗin duniya da lahira. In masifa ce ma, ba ma'auni tsakanin masifar duniya da me da ta lahira. Ga mai hankali, wanda ka samu salama a duniya, duk abin da zaka sha na wahala ka sha, lokaci ne kankani, kwana nawa ne? Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu. Ai gobe ce kiyamar. A me gobe? Yanzu ai zaka mutu. In ka mutu ai kiyamar ka ta tsaya, jira kake kawai a busa ƙaho ko? To ai ba zai mutu ba. To saboda haka kiyamar ai ta zo, ai ta zo. Kuma tun da kabari zaka fara ganin tambaya. Ƴan uwana, mafita daga wannan al'amari, hanyar tsira shine abu guda ɗaya: dai hakkin wani da ka san yana wuyanka, ka bashi hakkinsa, shikenan ka zauna lafiya. Yau qabla al-ghadi, kafin gobe. Yanzu kana numfashi, yi mazabi ka baya hakkin kowa. Shine ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Abi Hurairah, Allah kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man kana lahu mazlama li ahadin, duk wanda yake hakkin wani yana wuyansa na zalunci, sai ce min irdihi aw shay, na mutunci ko na wani abin, falyatahallalhu minhu al-yawma. Yau yana nufin rayuwarka kenan, shine yau din. Yanzu kafin ka shiga kabari, mutuwa ta zo ai an gama. Yau ɗinka ta kana da gobe ne bayan mutuwa? Sai goben lahira. Yau ana nufin yanzu. Ka je ka ce masa yafe min, ya tahallalhu minhu al-yawma, na shiga hakkinka, yafe min. Qabla an la yakuna dinar wala dirham, kafin a zo ranar da babu dinari ba dirhami, sai ka biya. In aiki kake da shi na gari, a diba a biya wancan, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin Tirmidhi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: rahimallahu abdan, Allah ya ji kan bawa, Allah ya rahama ga wani bawa, kanat li akhihi indahu mazlama, akwai hakkin dan uwansa a wuyansa, fi irdin aw malin, na mutunci ko na dukiya, faja'ahu, yazo ga wannan dan uwa nasa, fastahallahu, ya ce ka yafe min, ko ya ce ga hakkinka, qabla an yu'khadha wa laysa thamma dinar wala dirham, kafin a zo ranar da za a tsaye da shi ba dinari ba dirhami. Sai me? Sai ayyuka. A ɗebi aikinsa na ƙwarai yana shi a biya hakki, in ba da shi a ɗebi zanubansu a zuba masa. Wajibi ne ga dukkan mai hankali mai imani ya yi maza ya biya hakki ko hakkoki da ke wuyansa, ya barrantar da kansa daga hakkin wani kafin mala'ikan mutuwa ya ce ajib.
Amra rabbika, amsa umarnin Ubangijinka. Yi maza yanzu, al-yawma yana nufin yanzu ka gamu da Allah subhanahu wataala, babu hakkin wani bawa a wuyanka. Wannan shine mafita, raddul mazalim, mai da hakki, raddul huquq. Kuma hakkin nan kowane iri ne, zagi, duka, batanci, kazafi, wane ne kai, duk abin da ka sani cewa bai kamata ba kai wa dan uwanka, ce ne yafe mun, ce ne ga hakkinka, imma mubasharatan, ko dai kana da damar gamuwa da shi, ko ka ce wani kai wa wani kaza, kamar yadda malamai suka ce. Ba zai wanzo ce a da aka muka yi mu'amala kaza ban cika maka hakkinka ba, ba zai yiwu ba, saboda wataƙila ina tsoro yadda za ka kalle ni, sai ka tanadi hakkin ka ba wannan, ka ce don Allah a kai wa wani, a ce daga wani ne ibashi ya aka ya ce a ai an yi mu'amala mai kyau ta mutunci, ba za a manta da juna ba. Ashe kana nufin me? Hakkinsa ka bashi, shikenan. In kuma hakki ne na mutunci, ce da ɗan uwa, ka san ita rayuwa al'amari ne, mu bayi ne masu kurakurai, mutum yana iya shiga hakkin ɗan uwansa, don Allah in na shiga hakkin ka yafe in ci a ai ba komai, shikenan. Daga nan alhamdulillah ka kuɓuta. In ko ba haka ba, kana jin ba za ka iya ba, to ka jira wacce rana sai ka biya. Mu sani cewa ƴan uwana, duk ayyukan da za ka yi wanda ake cewa suna kafara, suna kankare zunubai, ba sa kankare hakkin bayi. Mu san wannan. So kai ƙoƙari ka barrantar da kanka daga hakkin bayi. Hakkin nan ko na wani ne mutum ɗaya, ko na al'umma, ko na jama'a, ka yi maza ka biya hakkin nan, ka warware wa kanka matsala. Kuma hakkokin bayi suna da girma, shi yasa ma aka ce shahidi za a yafe masa komai, amma banda me? Banda hakki na halas. Bashi ya ce, amma ba za a yafe masa ba. Wataƙila yana son biya ma, wataƙila bai samu dama ba, wani uzurin, wani kaza. Amma yi maza rubuta wasiya: in na mutu, wani yana bi na bashi kaza, mun yi mu'amala da wani kaza, dan ka kuɓuta a ranar alkiyama. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Muna da aiki ja a gaban mu, ko muna da aiki ja a gaban mu. Mun yi mu'amaloli da yawa da mutane, mun yi abubuwa da yawa. Mu nemi yafiyar Allah, mu nemi yafiyar ɗan uwanmu. Ta haka mu'amala take ta rayuwa. Amma kar mu yi sakaci, kar ka ɗauka ai ba komai. A'a, wallahi da komai. Kana ji za a zo mace tana neman haƙƙi a wajen ubanta da ɗan uwanta da mijinta. Waye ala ina ruwana da kai ranar alkiyama? Ci zan yi ba na haƙƙi na, kai ba ruwanka da ni. Wallahi ba za ka ɗaga kafa ci za ba na haƙƙi na in dai akwai, kuma an rubuta. In ni na manta, mala'ika ya manta? In ni na manta, Allah Ubangiji ya manta, mahalicin bayi? A ƙarshe ‘yan uwana, Najeriya tana cikin wani hali na damuwa ƙwarai da gaske, tana buƙatar addu'a. Muna buƙatar addu'a a ƙasar nan, amma ba addu'a kaɗai ba, addu'ar dai tana kan gaba a matsayin mu na masu imani da Allah, domin Allah yana karɓa addu'ar bayi in suka shiga damuwa, suka koma ga Ubangiji suna neman mafita. Ƙasa tana ƙara ƙunci, al'amura suna ƙara lalacewa. Yanzu ka duba matsalar fetur ɗin nan, yadda aka samu mutane a cikin damuwa saboda tsananin zalunci, saboda zalunci na al'umma. Mu muke zalunta kawunanmu, kuma ba mu da gwamnati, ba mu da gwamnati a ƙasa, saboda wasu mutane suna da gatan da za su yi abin da suke so, a sa musu ido, a hana mu fetur ƙarfi da yaji, a zalunce mu, a ɓoye alhali akwai shi, babu dalili, kawai saboda harka ce ta me kasuwa. Ba zan ba da fetur ina ba saboda ban san ya farashi zai kasance ba. Ba gwamnati a ƙasa. Ya Ubangiji, kaga halin da muke siya, wani ka mana ɗauki. Ya Allah, ka mana ɗauki. Yau wata nawa ba mu da lantarki a ƙasar nan, mu talakawa. In baka da halin sola ko fetur, sai dai ka zauna cikin duhu. Ka duba irin zafin da muke ciki, sai kai haƙuri, ya za ka yi, ba bacci, ga sauro. In ba zalunci na Najeriya ba, wani hali wani me zai kamu ga wannan halin na kunci da damuwa? Ka bar halin abin nan da ake ciki na talauci da babu, kasuwa ta lalace, in haka in kasuwa suke cewa sana'a ba sana'a, me za ka yi ka ci me? Ka fita ka yi sana'a zai isa ka ce da iyalinka? Ga asibiti sai kuɗi, ga makarantun sai kuɗi, islamiyya sai ka biya. To malamin islamiyya in baka biya shi ba, ya zai shi me zai kasa zai ci? Sai ka biya yayi abin ne karantar da yayan. Ba ka da inda zaka samu, sai dai kai kuka, ka zubar da hawaye, ka sa ido kana kallon ya zaka rayu. Wace irin ƙasa ce wannan ƙasa?
To wannan, ‘yan uwana, yana ƙara nuna mana muhimmancin mu dawo cikin hayyacinmu. Harkar siyasa da aka ce ana yi, mu gane cewa dole mu tsaya mu lura cewa yanzu ka duba yaudarar mu da aka yi da musulmi musulmi ɗin nan, ana cewa wai musulmi musulmi. To me musulmi da musulmi? Me aka yi wa musulman? Me ya faru a ƙasar ga wanda yake bibiya? Me ya canjin da aka samu? Akwai? Babu. In arne da arne ma the same, ba wani bambancin musulmi da musulmi, sunan ne kawai. Amma da yake an ɗauke mu ana yaudarar mu, hatta su ɓangaren Kiristoci abin da ake yaudarar su da shi ke. Amma ai su sun fi mu kishin mutanensa, su in suka samu suna yi wa mutanensu. Amma mu musulmin a yanzu da nake magana sai yaudara. Sun zo sun tara mu, sun ce ai wannan maslaha ku ce musulmi, saboda ai alal akalli kun ci nasara, ai musulunci. To wani musulunci ne ya fito? Musulunci haka ya ce ai wa al'umma a cuce su, a sa su a kunci? Ai musulunci cewa ai rama. Ga hadisin manzon Allah yayi addu'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ga shugabanni, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata ya zama shugaba a cikin su, fa shakka alaihim, ya kuntata musu, fashkuk alayya, Allah ka kuntata musu shi ma. To ina zai ji daɗin dukiyar da suke samu? Ga addu'ar manzon Allah. Za su tara dukiyar, amma wani daɗin za su ji da ita? Bal ma dama ba daɗin suke ji ba, sun riga they are all expired, sun gama rayuwarsu su. Ɗabi'a ce mu da aka gadar mana ta wannan tsarin siyasa ɗin. Duk waɗanda suka zama su ne rayuwarsu ta ƙare ko su ne shugabannin namu. Na farkon sun tara dukiyar ma me za su ji? Wani daɗin za su ji? Ba daɗi, saboda sun riga duk sun girma, ba su da lafiya. An kawai zalunci ne tsantsa kawai. Su tara dukiyar su yi mai da ita? A ce mutum ɗaya ya saci biliyan 80, mutum ɗaya ya saci biliyan, biliyan fa. Ana magana biliyan 8 ɗin nan ko biliyan 80, in za ka shekara har ta taɓa kunnensa, ban da shi da yayansa da na gaba da na gaba, duk fa za su ci su rayu. In miliyan ɗaya ɗaya za su kashe ku, waya ce mutum ɗaya, kuma shi kenan magana ta wuce. Abubuwa marasa kyau. Wallahi mu dawo hayyacinmu, mu yi addu'a, ko mu tsaya mu kalli harkar siyasan nan. Ku gaya mun, wane ne ya buɗe baki ya faɗi magana da muka ganta a ƙasa? Waye? Za a faɗi magana amma aka sai za mu gani a aiki. Kowane ne shi, ba ruwanmu da jam'iyya, faɗi kowace jam'iyyar, ɗauko ɗaiɗaikun mutanen da kowa ya ce mu talakawa muke wa, wani talaka aljihunka je kake wa? Ai ba gashi mun gani ba. Waye a cikinsu wanda yi wa talakawa? Wa muka gani yana zubar da hawaye? Ba daidai ba ne a cikin 'yan siyasa abin da rigima kawai suke su me a ƙara musu albashi, su ayi wane ne, duk fa da abin da suke ɗiba ba. Duk wanda ya samu mukamin siyasa shikenan kakarsa ta yanke saƙa, talaka kuma fa. To wannan wace irin ƙasa ce wannan? Muna buƙatar addu'a, muna buƙatar mu dawo hayyacinmu. Wannan siyasar da ake yi dole mu hankalta, mu tsaya mu kalli mutanen da muke kyauta musu zato cewa eh za su yi din, kuma Allah shi ya san su. In mun yi niyya mai kyau Allah zai nuna mana irinsu. Mu yi addu'a, mu yawaita addu'a, sannan mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni na gari. Waɗannan ɗin ma mu yi addu'a Allah ya karyo da zuciyarsu, ya sa tausayin talakawa a zuciyarsu. Tun da dai yanzu muna a hannunsu muke, ya zami mu roƙi Allah ya sa tausayin talaka a zuciyarsu. Kuna ji a ƙasar Tanzania, duk da bata kai mu girma ba, madatsun ruwa huɗu suka rufe na da ke ba da mai, abin da ke ba da lantarki. Kowa ya gani a BBC Hausa, madatsun ruwa inda ake ba lantarki guda huɗu, wai wutar ta yi musu yawa, dole aka rarrufe saboda wutar ba inda za su yi da ita lantarki. Mu ko ka duba ruwan da ke Najeriya, ka duba mu ne a gas nawa a duniya, muna cikin goman farko. Kuma da abin da ake samu wutar kenan, muna da ruwa da koguna, amma muna cikin kasawa saboda ba mu da shugabanni masu alƙibla, masu tausayi, kansu suka sani. Duk wanda ya samu mukami shikenan ya huta, ya samu dukiya. Wannan kuma ina sake nanatawa, dole mu sake nazari akan yanayin siyasar da ke gudana a ƙasar mu, mu tsaya mu ga cewa mun kalli abin ta fuskar cewa su wane ne mutanen kirki, kuma tun yanzu su suka yi shiri, mu ma tun yanzu za mu yi shiri. Kun san an gama shirya 2027 ai, kowa ya kakkama makamarsa madafarsa, to mu ma mu kama madafar mu. Tun yanzu za mu fara nazari, muna leƙowa, muna tunani, muna tuntuɓa, muna tambaya su wane ne ake huta musu zato. In lokacin yayi ba ma buƙatar ba a lokacin za mu bar gajaji ba, a ba mu tumun dare. Tun yanzu su sun gama nasu shiri, mu ma mu yi namu yanzu talakawa. Mu yi nazari, mu kalli waɗannan mutanen, su suke dasa nasu, suke dasa nasu. So duk wanda suka dasa mu ƙaurace masa.
Duk wanda suka dasa mu kaurace masa, mu kalli waɗanda muke ganin muna kyauta masa tun yanzu mu fara nazari, ko mu yi addu'a muna sake nanatawa Allah ya datar da mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.